Za ku samu azzaluman shugaba da su ci dukiyarku su hana ku, kuma ya ce ku yi haƙuri. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi haƙuri. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku samu azzaluman shugaba da su ci dukiyarku su hana ku, kuma ya ce ku yi haƙuri. Ya kuma ce ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni a tafkin Alkauthara. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saba masa fitina yake biyowa baya. Haka Allah ya faɗa: falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Lalle waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah su kiyaye kansu, kar wani fitina ta same su, kar kuma ko wani azaba mai raɗaɗi ya safe su. Gashi mutane sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fita zanga-zanga. An samu cikin 'yan zanga-zangan hadda albarusai na AK-47, an samu wasu da bindigogi irin na gwamnati. BBC ne ta faɗa. Wanda ya saurari BBC duk ya ji, ko ka tafi kan YouTube da ka ga BBC ka kunna ka ji. A labaran jiya da daddare duk sun faɗi wannan. A Kano an sa curfew, ba shiga ga ba fita. Dama mun faɗa, in kuka fita wannan zanga-zangan kun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku jira kuma abin da zai biyo baya. Wasu ƙasashe da suka yi zanga-zangan sun jira sun ga abin da ya biyo baya, dan Allah baya ƙarya. Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Lalle su kiyaye kansu, su kula waɗanda suke saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai wani musiba ya same su, kaga ta shafe su jiya, ko azaba mai raɗaɗi ya shafe su, kaga duk ta shafe su jiya. Illan da ya sake biyowa baya duk sai da muka faɗa, muka ce musu a cikin wanda za su fito zanga-zanga, in ka iya da wasu kana iya control ɗinsu, wallahi wasu ba za ka iya control ɗinsu ba. Abin da zai biyo baya shine wasu za su iya jifan jami'an tsaro, su kuma jami'an tsaro ba za su tsaya ba, za su yi retaliating. Domin jami'an tsaron Najeriya ba kaman jami'an tsaron wani ƙasa ba ne. Kana taɓa mopol harbin ka zai yi, kana taɓa police harbe ka zai yi. Su yanzu yanzu suke gaugawan jifa da harsasi, sun maka mai sauƙi su wurga maka tear gas. Duk wannan mun ja ma mutane kunne. To kaga ya faru. Kuma mun faɗa, wannan zanga-zangar nan da kuke kallonta ba ta da alkhairi, kuma ba za ta taɓa kawo buɗin alheri ba. Duk wanda yake tunanin shawarin Allah, shawarin manzon Allah ba ita ce daidai ba, shawarin dokan ƙasa ne ta ba da dama a zo a yi ita ce daidai, to ya jira, ko an ga an yi nasara ɗin, wani fitina sai ya dawo, saboda saɓawa Allah aka yi. Ko an rage mai ɗin ta dawo ƙasa, ka jira wannan kuɗin da kake kallo a wani abincin, sai Allah ya jarabce ka da wani abu, saboda baka bi abin da Allah ya ce ba. Kai haƙuri aka ce, abu tsarin. Ko kana ga ba nasara, akwai nasara, akwai hikima a ciki. Yanzu malaman da kuka dinga kiran a zo a yi zanga-zanga, a zo a yi zanga-zanga, har kuna taɓa kiman wasu malamai cewa a'a, sun ƙi magana, sun ƙi kaza. Su malaman nan baka taɓa zama da su ka ji ba, baka san me suke gudanarwa ba. Zagin su illa ne. Yanzu ku duba waɗanda aka kama su. An kama a Jigawa, ita ma ga ta nan tana tangal-tangal. Maiduguri bom ya tashi. Duk mun yi magana, muka ce ku kiyayi 'yan daji kar su shigo, ku kiyayi 'yan Boko Haram kar su shigo, ku kiyayi faɗan kuma kar ya koma faɗan addini. Kuma abin da zai faru kenan, Allah ya kare. Kuma inda ba a tsare ba, abin da zai faru kenan, faɗa dai koma na addini. An ce a Lagos an je an fasa wani waje na 'yan arewa. To 'yan arewan nan ko da aka fasa 'yan arewa a Lagos musulmi ne. Su ma 'yan Kano sun ce sai sun rama. To kaga zai fara zama na kabilanci da addini. To idan har aka koma kuma faɗan kabilanci da addini, duk dai saba wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya jawo haka. Wannan shine matsalar. Ya koma faɗa na kabilanci, ya koma faɗa na wato ainihin addini. To abu ya riga ya ɓaci. Duk sai da aka gaya wa mutane, an ja musu kunne. To yanzu wayanda aka je aka kama su, za a yaɓa ma wasu cewa su suka kashe police.
Ka gaya min ran fitanka. Za a yaɓa ma wasu su suka jefi motan jami'an tsaro. To, jifan motan jami'an tsaro me hukuncinta a dokan ƙasa? Za a yaɓa ma wasu cewa su suka je suka faffasa wani shaguna, don an je an faffasa wasu kanti a kewayen Audu Bako a Kano, an je ina ne, duk garuruwan an je an yi ta wawan dukiyar mutane. Dama akwai barayi, akwai kuma mai jin talauci mara tsoron Allah. Dukka wannan duk ya faru. Shi kuma wannan halal ne sata? Duk zanga-zangan ne? To kaga duk wannan abubuwan ya faru. Yanzu ku malaman da kuka ce a zo a yi zanga-zanga, ku je ku cire waɗanda aka kama su. Ku malaman da kuka ce a je a yi zanga-zanga shine mafita, ba maganan Allah ba, maganan manzon Allah ba, shine mafita. Ku je yanzu wanda aka kashe su, ku je ku ɗauki nauyin takaban matansu da nauyin ‘'ya'yayensu da suka mutu suka bari. Ƙarin marayu muka samu ko kuma raguwa aka yi? Ku je ku cire su. Kawai ban kaura wasu malaman kaman ba su da hankali, kaman ba su yi karatu ba. Wasu malaman su dinga jakanci, su dinga dabbanci. Ina aka taɓa cewa za ka zo ka gayyaci kare da biri da jaki ƙarƙashin dokan ƙasa? Ba ƙur'ani ba, ba hadisi ba, abinda ma ya saba ƙur'ani, ya saba hadisi. Kai jakin ina ne a matsayinka na malami? Wani irin dabbanci ne ka je ka jagoranci tashin hankali, ka jagoranci fitina, kana kallon yadda ƙasan take tangal-tangal, kuma ka zo ka kira irin wannan abu? Wannan wauta ne. Wasu malaman jakunai ne, jakunai ne, ba su san me suke yi ba. Sai an fara magana ka sun ce wai mu ne yara, ai mu ne ba mu san me muke ba. Kai din kai mahaukaci ne ai. In dai zaka gayyaci mutane su zo su yi zanga-zanga, a tada tarzoma, a yi fitina tsakanin mutane kala-kala. Yanzu ko a masallacin nan ne, idan har yanzu na ce zan ja wannan tawagan da kuke nan ɗin, ban isa in yi komai da ku ba. Domin baka san halin wani ba, baka san tarbiyan wani ba, baka san me zuciyar wani ta kunsa ba. Musiba ce. To irin wannan gaskiya malamai bai kamata a ce su rasa hankali ba. Matsala na gaba, ya ku 'yan arewa, duk mun gaya muku fituntunun nan anan ake. Maitatsine anan aka same shi, ya zo sanadiyarsa an kakkashe mana al'ummanmu na musulunci. Boko Haram a nan aka turo ta, an yi asarar miliyoyin al'umma, har yanzu ana yi. 'Yan daji masu satan mutane a nan ne, sun yi asaran al'ummanmu da yawa, da wanda aka kama ba a biya kuɗin fansa ba aka kashe, da waɗanda duk gashi nan, duk waɗannan musiban a nan take. To 'yan arewa, zagin da kuke yi wa manya-manyan rukunai guda biyu, ku daina yi. Kuna kashe kanku ne, kuma kuna gwada wa kanku cewa ba ku da tarbiyya. Domin yanzu zanga-zangan da aka dinga kira can ɗin kudu da ta ɗauki na zafi akan ayi zanga-zangan, ba ta fai zanga-zangan ba, jihohi guda biyu ne suka yi zanga-zangan. Kuma a jihohin ba mu ji irin wannan abin da ya faru a nan wajenmu na dabbanci ya faru a can ba. Ni ban ji ba. An yi hira da wasu daga cikin manyansu, kowa ya ji suna bayani cewa sun ji maganan manyansu ne suka hana su, tare da halin da suke ciki ɗin, kuma suka ƙi fitowa su yi zanga-zanga ɗin. Amma shi ɗan arewa ya yi wauta. Wayannan dattawan da kake ji muke da su, 'yan boko, 'yan dattawanmu na nan arewa ɗin, suna da kurakurai, suna da rashin kishi, amma fa suna da amfani. Duk lalacewansu suna da amfani. Kar ku ke watsi da su. Sarakunanku kar ku raina su. Tsofin shugabanninku na ƙasanku na arewa, ku sa su a gaba. In sun yi kuskure, ku bi su a hankali, suna da amfani. Ko yaya garkuwanku ne, domin akwai abin da su da su sani, ku ba da ku sani ba. Duk inda za ka yi ba da ka sani ba, ko a rediyo ko a social media ba da ka sani ba, amma su sun fi ka sanin me yake faruwa. Har kwanan gobe su garkuwa ne, sai dai jahilcinmu da ke muna ƙasa ba mu sani ba, zagi ko muka iya. Na gaba, manyanmu, malamanmu da kuke kallo ake zagin su, wallahi babu alheri a cikinta.